Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na ciwon ƴa mace. Ciwon ƴa mace shiri ne wanda yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi mata, ‘yan mata, zawarawa, matan aure da kuma tsofaffi iyayenmu a gida. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga Salinga TV Online. A yau a cikin shirin muna tare da Malama Binafa, assalamu alaikum. Masha Allah. Yau wannan shiri zai tattauna ne ko kuma zai dubi akan wani al'amari wanda yake faruwa a cikin gida a tsakankanin mata. Ba wani abu ba ne kuwa wanda yake faruwa face yanayin zamantakewa na mata a cikin gida. Kaga mace tana wani abu a cikin gida, wannan tana ga ɗakinta, waccan ga ɗakinta, sai mace ta tashi daga ɗakinta sai ta tafi ɗakin waccan ta je ta gaya mata gulmar wata a cikin gidan. Da yawa daga cikin mata suna aikata irin wannan abun a cikin gidajensu, musamman aka samu cewa gidan haya ne, ƙila sun kai su uku a cikin gida ko sun fi haka. Da yawa ana samun irin wannan, ko kuma wata ta tashi daga ciki ta tafi unguwa, sai ka ga sun haɗe suna gulmar ita wannan wadda ta fita. To ita ma kuma da ke da ake gulmar wancan da ke, da za ki fita, ƙila ke ma gulmar ki za a yi a cikin gida. To da yawa gaskiya mata suna tsintar kansu a cikin wannan hali. Wannan abu kuma ba ɗabi'a bace mai kyau, ɗabi'a ce wadda a cikin addinin Musulunci gaba ɗaya an haramta ta. Haramtaccen abu ne wanda mata sun ɗauka abu ne ƙarami, alhalin abun ba ƙarami ba ne, abu ne mai girman gaske a cikin shari'a, wanda kuma yakan janyo wasu masifu ba ma a duniya ba har a lahira. Masifar gulma bata tsaya a cikin duniya ba kawai, tana bin mace lahira wadda zata je ta ciccire ta ciccinye miki ayyukan ki da kika yi a duniya. Kina taƙama cewa kin yi aiki, kin yi sallar ki, kin yi azumin ki, kin yi zakkar ki da layyar ki da sauran abubuwan ki na alkhairi. In dai kina cikin wannan harka ta mu'amala da mata, kina gulmace gulmace, to wannan gulman zata iya cinye miki duk wannan aikin. Sai kin je lahira zaki gane cewa ashe gulman nan ta riga ta miki illa tun a duniya. Aikin da kike taƙama da shi kin riga kin yi, kin je zaki tadda ba komai, ai ta riga da ta cinye. To wannan magana ita ce nake so mu tattauna, wannan matsalar wanda mata da yawa gaskiya mukan samu kanmu a cikin irin wannan, musamman a gidajen haya. Malama Fatima, me zaki ce game da wannan al'amari?
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Malama, gaskiya wannan maudu'in da kika ɗauko maudu'i ne mai kyau. Saboda akasari abun nan na faruwa.
Sosai.
Kuma gulma ma yana sa aure ma ya mutu. Sai ki ga mace tana zama a gidan mijinta lami lafiya, amma da yake maƙwabciyarta saboda ta kawo mata gulma, sai ki ga wata ma tana daga windon ɗakinta tana leƙen meye mijin wancan
ya shigo da shi. Subhanallah.
Gulma ne. Idan ta kwashe, idan maybe ya zo da abin daɗi ne ko kuma irin ya zo da ɗan mudun shi ɗaya, za ta kwashe ta gaya ma wa ɗaya maƙwabciyarta. Sai ki ga gulma ma fa ba wai sai ta fita ta je ɗakin ta ba, ta kan waya ma ana yi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kaza da kaza, kin san me kaza da kaza yayi kaza da kaza kaza, a Shikenan sai a ta yayyaɗawa, ta yayyaɗawa.
tura.
Sai ki ga wata kuma ta tafi ɗakin wannan gulman. Sai ki tana cikin gulman ma har mijin waccan ya dawo ba za a tashi ba. Wani ma saboda ana nan ana wani ma saboda gulman ma hatta sallah na wuce su saboda ana gulma, ana cin naman mutum.
La hawla
Kuma suna mantawa da cewa gulma ai kamar in kana maganar mutum a bayan shi, ai zunubin wannan da kake magana a kan shi yana raguwa ne ko kuma yana komawa kanka.
Sosai.
Saboda haka kamar yadda kika ce ne, mutum zaki ga yana sallah, yana azumi, ya dai sai yana ibada, sai ya je lahira sai ce akai. Bai tambayi kanshi ba gulman da ka tsaya kana cin naman mutum.
Haka yake.
Wallahi babu kyau.
Gaskiya ne.
Yawancin mata muna yi, wani sai ki gani kamar ni yanzu in zauna da Anty Jamila. Sai in fara cewa amma ai Anty Maryam ta yi kaza, ai duk cikin gulma ne.
Haka ne. Tabbas.
Kuma ni gani zan yi kamar babu respect a ciki. Ni idan kin min abu, ko da misali a ce malama ke kika min abu, na zo ina na sama Anty Jamila nake ce mata ai malama ta min kaza, malama ta yi min kaza, sannan daga nan za a fita ba ma ki ga irin abin da take yi ba, shi ma gulma ne. To ai ni har gwamma ma ke min abu in zauna da ke in ce malama gashi abin da kika min, mari na maza ki ba The worst da zaki sai ki zage ni da dukan ba, kuma duka ai ba ta ƙari.
Sosai.
To, kiran da zan ma mata da su zauna cikin gidajensu, dan an sha kawo case a nan office ɗin, sai ki ga ɗaki, misali ɗaki uku ne, bari in saka a cikin gida, zan saka A, B da C.
A cikin gida.
A tana leƙe me B ta yi. A tana nan gurin, sai ta ɗauka magana ta tsallake B ta kai ma C. In aka kai ma C, C za ta kwaso ta gaya ma wa nan. Ita kuma ta B ɗin za ta je C, za ta je nan A, duka ana yi.
Kin ji abu ya garwaye kenan, an haɗa bom.
Sai ki ga ma bacin ba kuma ba kan matan fa ya tsaya ba. Za a ce ai mijin wacce kallo na yake yi. Ai mijin wacce magana na ma yake yi. Ai wacce baki gani ba ranar da baki nan ta fito da zani.
Abin bai tashi wato daga Abin bai tashi daga yasu yasu ba, har ya tsallake ya koma har kan mazaje.
Wallahi akwai wani case ɗin da aka yi, malama, ta kan gulma ne. Miji ya kawo nama. Da ya kawo nama, matan shi biyu kuma duk suna gidan. To ɗaya ta yi tafiya. To ina ga kafin ɗayan ta yi tafiya, irin dai babu kuɗin da za a sayi nama, sai Allah ya sa ya a ranar dai aka ɗan samu.
Bayan ta tafi.
Eh, sai ɗan siyo nama a ci da yaran shi da yaran wancan yaran dai duka dai duka a ci. Ita matan tana Kano. Ita ɗaya maƙwabciya.
In na fahimta, matan su biyu ne.
Su biyu ne, suna zama a gida.
Ana zaune, miji ba hali, wacce za ta yi tafiya, bayan ta yi tafiya sai Allah ya kawo ma miji buɗi. Sai miji ya siyo nama. Abin da kike magana kenan ko?
Sai miji ya siyo nama, sai ita maƙwabciyarsu sai ta ɗauka waya. Ke wace, ki yi sauri ki dawo, kin san me mijin ki yake a nan gurin? Dama na gaya miki ya fi son wacce.
La haula wala quwwata illa billah.
Ita kuma da yake bata tunani, tunanin nata ya dushe, kin san mu mata. Ta kira waya. Abin da zaka mun kenan, ko kuɗin mota ka hana ni, amma daga tafiya na kun fara ci.
Ta siyo nama.
Amma sai ta ɗauko mota Ta dawo.
Ta dawo.
Tana dawowa sai ya ce mata ki duba firij. Kin san wancan ba ta san an yi ba. Ki duba firij, naman ta na nan a cikin firij ɗanya an ajiye.
Ta samu ma'adali.
Sannan bacin ma an gama ma faɗan ne ma an yi zage-zage, ta zazzage shi, dan ita wannan dai uwar gidan ne, sai a hankali. Ta zazzage shi, sai ce to shikenan, ta ɗan je gida ta huta. Amma kafin ta tafi ta duba firij, akwai naman ta. To dan Allah wa ya jawo?
La haula wala quwwata illa billah. Kin ga munafunci da gulma ya janyo.
Kuma idan
Idan wani ma mai saurin fushi ne, sai ya saurin saki a lokacin. Kin ga gulma, wata ta janyo masifa daga nan, ta ɗaga waya ta kira ta. Ita kuma ta kamo hanya, gulma ta haɗa kenan. Ko da auren ya mutu, kin ga sanadiyyan gulman da ita wannan matan ta yi na cikin gidan.
Kuma kin san tana da zunubi.
Zunubin tana nan.
Ba abin da Allah ya tsana irin saki.
Gulma. Saki tabbas.
To idan har da ya furta saki, wannan suna da zunubi. Ita kuma waccan, ita uwar gidan da yake hankalin ya doshi, ko da aka ce an siyo nama, ki gama abin da kike a can.
Sosai ma kuwa.
Me a ciki?
Shine.
Kina da kuɗi ma ki ci.
Shine ke ma ki siya ki ci mana.
Siyo ma ki dawo da shi.
Wallahi kuwa.
Wani ma zai iya faranta mashi ma rai.
Kuma ko da ba a ci da ita ba, ai yanzu za a ci da 'ya'yanta. 'Ya'yanta suna cikin gida, an ci da 'ya'yanta. To ai da abin da ɗanki ya cikin ci.
Kin ga irin abin da ba ma fa a gidan ma haya ba ma fa. Mu da mata an mana tambari gulma, amma yanzu an ce ta tashi daga zani ta koma wando. Kowa da kowa ke.
Ai matan suna nan suna kayan su, sai dai Tabbas.
Maza na yi, mata na yi. Na mata ne ya fi yawa saboda jira ake yi. Wanda tana baje nata kolin, wanda za ta kwasa ta je ta baje a wani wuri.
Haka yake.
Gidan biki fa ko gidan rasuwa zaki ga an zauna ana shi. Wace ta yi kaza, wacce kaza, wacce gidan rasuwa fa inda aka ce ka zauna ka mamace addu'a, amma gulma aka
Amma a can sun mamance da cewa rasuwa aka yi.
Sun manta har da shi wa ba ki ga yadda ka tsiyace ba, ki ga ta ba kayan ta kala ɗaya. Fi sabilillahi.
La haula wala quwwata illa billah. Gaskiya kan mata
Malama ki ce mata za su ga, ni ban ce za su ga rahama masu irin wannan halin. Wani gulma ke sa wani sarar tsanin an sa mashi ido ana gulma a kan shi, sai ki ga har rama yake.
Haka ne.
Kin sa wanda suke riƙe magana a zuciyarsu.
Su riƙe magana.
Irin mu ke.
Gulma in ta yi yawa, zaki ga matan wani lokaci ana zaune, to ita wannan da wannan in sun fi haɗuwa kansu ana gulman wancan, to wani lokaci sai a haɗe ma waccan ɗin kai gaba ɗaya. In ta fita ana kallon ta, da ta zo za ta fita za a ringa nuna ta, ana lelleƙowa ana nuna ta, kun ga ta can ta tafi. To ita kuma za ta ji wannan abin ya dame ta, maybe ma in ta shigo cikin gidan ta yi sallama ba lalle ba ne su ansa.
Wallahi.
Haka kawai sai ki ga an kullace mace ba gaira babu dalili.
Sai ki ga mata na
To kin ga irin wannan dole mace za ta ringa, ke kuma baki saba da irin wannan, dole mutum abin ba daɗi. Sai mutum ya zo ya fara rama.
Sai ki ga yawanci a cikin gulman ma har da ƙarya ake haɗawa. Ƙila ƙaryan ma ta fi, saboda in surutu ya ma mutum yawa.
100%, kin san aka ce mutum yana magana 100%, sai ki ga cikin 90% ƙarya ne, 10% ne gaskiya.
Ƙarya ne. Wannan gaskiya ne.
Surutu. To za ki ga ana ma mace gulma, a faɗi ƙarya da gaskiya, wata har ta ɗauka tana mata habaice habaice da shi.
Tabbas.
Ba malama ka ce mutum zai ga rahama in kana gulman mutum?
Gaskiya maganar gulman nan magana ce mai girman gaske wanda ina ganin mata ya kamata su shiga cikin hayyacinsu, su daina irin wannan gulmace-gulmacen. Domin kamar yadda na fara faɗa tun da farko, gulma abu ne mai ƙarfi wanda yana tafiyar da aikin mutum fiye da yanda kake duk yanda ake tunani. Saboda gulma cin naman ɗan uwanka ne fa. Cin naman ɗan uwanka kake yi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da lokacin da kake gulma da zaka sa tsinke kai sakaci, zaka iya ganin nama a cikin bakinka. Kamar ka ɗauki naman mutum ne kana ci. To wannan abun kuma yana tafiyar da ayyuka kamar yadda muka faɗa. Saboda haka mata a ringa kiyayewa, ana kama harshe. Kaga mace Allah ya halicce ki, ba ya halicce ki kara zube ba ne. Wannan harshen da aka mana akwai magana mai nauyi a kanta, wanda dole ne muna so mu zauna lafiya, mu tsira duniya, mu tsira a ranar tashin alƙiyama, mu kame wannan harshen namu. A bana manta akwai wani hadisi na Mu'azu ɗan Jabal. Wata rana sai yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mu ya Rasulullah, ya ce akbirni bi amalin yudkhilni aljanna, sai ya ce wai ba idini a nan nar. Ya ce ya Rasulullah, ka gaya min wata magana wacce za ta shigar da ni aljanna, kuma magana za ta nisantar da ni, za ta tsiratar da ni daga wuta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma Mu'az bin Jabal, sai ya ce laqad sa'alta an azim, ya ce haƙiƙa ka tambayi wani abu mai tsananin girma, ka tambayi wani abu mai girma. Sai ya ce amma me manzo Allah yake gaya ma Mu'az bin Jabal, ya ce amma wannan abun fa mai sauƙi ne akan wanda Allah ya sauƙaƙa ma. Na farko ya ce abu ne mai girma ya tambaya, amma sai ce wa innahu la yasuru ala man yassara Allah, ala man yassarahu Allah ta'ala alaihi. Sai ya ce abun yana da sauƙi wurin wanda Allah ya sauƙaƙa ma. Menene wa'innan abubuwan ya Rasulullah, wa'inda suke da tsanani sannan kuma suke da sauƙi in Allah ya sauƙaƙa maka? Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma Mu'az bin Jabal, ya ce na farko, ya ce ta'budullah wala tushriku bi shay'a. Na farko ka bauta ma Allah, kada ka haɗa shi da wani a wurin bauta. Tauhidi ya zo kenan. Kada ka sake ka haɗa Allah da wani, kada ka tambayi wani abin da babu wanda yake da iko akan shi sai Allah. Duk abin da ka san cewa Allah ne kaɗai zai iya yi maka shi, ka tsaya shi kaɗai ka tambaye shi, kar ka haɗa shi da wani, kar ka tambayi wani. Sai ya ce me bayan wannan? Sai ya ce wata ƙimus sala, ka tsai da sallah, kada ka yi wasa da ibadar sallah, kada a yi wasa da ita, a yi ta akan lokaci, kada ka bari lokaci ya ringa kuɓuce maka, kada ka zo kana sallah kana wasa, wani yana wasa a gabanka kana sallah har kana samun dama kai dariya ko wani abu. Ka tsaya ka tsai da sallah. Bayan haka ya ce wa samtu Ramadan, ka azumci azumin watan Ramadan. Bayan wannan fa ya ce ka ba da zakka. Bayan wannan fa ya ce ka yi aikin haji idan Allah ya baka iko. To bayan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara ce ma Mu'az bin Jabal, ya ce ashe ban gaya ala adullika ala abwabil khairi, sai ya ce ashe ba zan nuna maka wani abu wanda zai buɗa maka ƙofofin alkhairi ba? Mu'az dan Jabal ya ce ba ni ya Rasulullah. Sai ya gaya mishi, ya ce azumi as-samtu jannatin, sai ya ce azumi garkuwa ne, ka yi azumi bayan nan Ramadan ɗin ma ka biyan shi da mai nafilfili, ka yi azumi ka biyan shi da nafilfili. Sai ya ce kuma ka ringa sadaka, was sadaqatu tadfi'ul khadi'atu kama yaqdiful ma'un nar. Sai ya ce sadaka tana kashe mai zan, tana gushe zunubi, kurakuranmu sadaka tana gushe shi kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Sai ya ce ka ringa yin wannan. Sannan me manzon Allah ya ƙara gaya ma Mu'az dan Jabal, yana gaya mishi fa za a taho, za a taho dai, yana gaya manya manyan abubuwan da ya kamata ya ringa yi wa'inda za su tsiratar da shi daga wuta, su kawo shi su kutanso da shi aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mishi cewa, ya ce ka ringa sallah a cikin dare, Lokacin da mutane suke bacci, gari ya yi shiru, kai ka zo kai sallah. Ƙiyamul laili kenan. Ka gaya ma Allah buƙatunka, ka ƙasƙan da kai, ka zo ka gode ma Ubangijin da ya halicce ka, ya baka yi rai, ya baka lafiya, ya maka sutura, ya maka komai, ka gode mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gaya Mu'az dan Jabal wannan, sa'an nan sai ya koma yake ƙara gaya mu, ya ce ala, sai ya ce ma Mu'az dan Jabal, ukubirka ala ukubirka, ya ce bi ra'asul amr, ba zan baka wani labari ba na kan ma al'amarin gaba ɗaya. Wani al'amari ne kan al'amarin ma ya zaka ka tsira a duniya kenan. So in muka duba muka ga duka gaba ɗaya duniya an yi mu ne domin mu zo mu yi wata jarabawa a duniya, mu samu abin da za mu samu, mu koma ma Ubangijinmu da sakamako. A can ne za mu koma a mana me, a mana makin, a kuma ɗauki kowa sakamakon shi a bashi ya tafi inda ya tafi. Sai Mu'az ɗan Jabal ya ce eh, ya ce ka bani ya Rasulullah. Sai ya ce ai ra'asul amr, ya ce shi wannan kan al'amarin da nake so in gaya maka, sai ya ce shine al-islam, ka samu kanka a cikin musulunci. Ya ce wa amudu, ya ce kuma menene tozozuwar shi kuma al'amarin, ya ce shine as-sala, ka riƙe sallah. Sai ya ce wa zurwatu sanami, shi kuma ƙarshen aikin ko kuma ƙololuwar aikin ya zama kayi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, shine ƙololuwar aikinka. Kin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafo mai abubuwa daki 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 wanda zai tsira daga duniya ya tafi lahira.
To ina ma zai samu lokacin yin gulma?
To kin ga ba lokaci. Sannan kuma bayan manzo Allah ya jero mai wa'innan abubuwan, sai ya ƙara ce ma Mu'azu dan Jabal, ya ce ala akbirka bi malaki zalika kulli, in baka wani labari wanda ya shafe wa'innan dukansu? Qultu bala ya Rasulullah. Sai ya ce ba ni ya manzon Allah. Duk wa'innan abubuwan da manzon Allah ya lissafo ya lissafo, sai ya ce ya bada wani labari wanda ya shafe ma wa'innan. Kenan aikin ya mafi wancan. Mu'az dan Jabal ya ce ba ni ya Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa akaza bi lisani, sai ya riƙe harshen sa. Sai ya riƙe harshen sa, ya ce, sai ya ce mai ƙala, ya ce mai kuffa alaika haza, ka kame wannan harshen. Kenan wato duk wa'incan ayyukan da aka lissafo manya-manyan nan, ashe ga wani aiki wanda kuma shi kuma ya shafe su. Wannan harshen ka kama shi. Mu'azu dan Jabal ya yi mamaki, ya ga ya Rasulullah, manzo Allah ya kawo mai sallah, ya kawo mai azumi, ya kawo zakka, ya kawo hajji, gashi an kawo kiyamul layl, dukkan wasu abubuwa waɗanda suke manya-manya, yana ganin cewa ai an riga an kai ƙololuwa, an kawo su, amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ya kame wannan. Mu'azu dan Jabal yayi mamaki, ya ce ya nabiyallah, ya ce ya annabin Allah, ya ce wa inna lamu'akazuna bima natakallamu bihi, ya ce yanzu ashe za a kama mu da wannan harshen da muke magana da shi? Saboda yana ganin aika ayyuka can manya-manya, to kuma me ya kawo maganar harshe? Ya ce yanzu a kama mu da maganar da muke yi a kanta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai saqilatka ummuka, ya ce kai canka Mu'azu dan Jabal, kai canka, wannan magana da ka faɗa ta yi girma. Ya ce wahal yakubban nasa finnar ala wujuhihim aw qala ana munakirihim illa hasaidu alsinatihim. Ya ce ashe baka sani ba cewa abin da yake sawa a ja mutane a cikin wuta da fuskokinsu, a kifar da su da fuskar su, ba wani abu ba ne face abin da wannan harshen yake girba musu. Kenan sharrin harshe ya fi kowane irin ma sharri. Tun da gashi duk abubuwan da aka jero kenan, duk wa'annan ayyukan da zaka yi su, harshen ka zai iya sawa ka ruguje aikin gaba ɗaya ya rushe. Magana ɗaya zaka yi duka ta tarwatsa maka wa'annan ayyuka. To kenan harshe ba ƙaramin abu ba ne mai illa a wurin mu. Dafi ne, dole sai mun kiyaye shi mu mata a cikin gida. Ba wai a cikin gida kawai ba ma, a'a, ki wuce ki shiga abin da babu ruwanki, ki ga za ki wuce akan hanya kawai ki ga ana wani abu, ki kalla ki furta wata mummunan magana. Wannan abun ba naki ba ne, abu ne mara kyau.
Babu kyau, saboda me? Manzo Allah ya faɗa, min husnul islamil mar'i, ya ce yana daga cikin kyawun musuluncin mutum tarku ma la ya'ani, ka bar abin da ba ruwanka. A cikin gida ne, akan hanya ne, a ina, duk abin da ka tabbatar da ba ruwanka, kar ka sake ka sa bakinka a ciki, kada ka shiga. Saboda kalma ɗaya za ta iya kai ka wuta, ta dawwamar da kai a cikin wuta. Saboda haka ya kamata mu mata idan za mu yi magana mu kame wannan harshen, mu san da wace irin kalma za mu yi magana. In za ki ta sai kin tsaya kin tauna ta, ba kowace magana ta fito bakin ki za ki wurga ta ba. Kan ma ki ɗauki kanki ki ce a'a, ni fa haka nake fa. Kowace magana ta fito ni a baki na faɗi nake, ba abin alfahari ba ne. In haka kike, ki canza, baki samu matsaya mai kyau ba gaskiya. Ki kiyaye harshen ki domin me? Ki samu ki kuɓuta a duniya, ki kuɓuta a gobe ranar tashin alƙiyama. Magana guda ɗaya ce take rushe ayyuka gaba ɗaya. Mutum zai tafi da azumin shi, da sallar shi, da menene, ya gama wahalar ayyukan shi a duniya, tafi lahira sai ya tadda ba komai. Ashe ka ci naman wancan, ka zagi wancan, ka zunɗi wancan, ka yi menene, sai ka ji sai ka ga ba komai. Ah, sai ka ce to ni da ne kaza ne kaza ne kaza, ai to sai a gaya maka cewa aikin da kika riga kika yi, to gashi nan kin ci naman wancan, kin zagi wancan, kin yi kaza, kin yi kaza, saboda haka duk an ciccire ladan ki an raba musu. Mutum zai tashi ba komai, saboda ai haƙƙi ne, haƙƙi ne ki zage mutum, haramun ne ka ci zarafin mutum ɗan uwanka musulmi. Kar ki ɗauka wannan abun wai ki ce a muna gidan haya ne, a in ta mun fa ni fa dole in mata. Idan ta miki, ki fito ki gaya mata, wance kin mun kaza, abin da kika mun ban ji daɗin shi ba. Ita kuma idan kika faɗa mata dole za ta ji abin ba daɗi. Kai wance, wallahi ban san cewa ma baki ji daɗi ba, amma ki yi haƙuri. Shikenan, lami lafiya, an gama magana. To amma ki dinga zuzuta abu, kina abubuwa wa'inda fa ke fa a littafin ki yana nan ana ta rubutawa. Ki sani littafi yana nan a tare da ke, mala'ikun nan suna nan, in kika faɗa za su rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da kika yi sai an rubuta miki, ko mai kyau ko mara kyau. Ke ko ƙura ce kika ta zunubi ta ɗauko, kamar ƙura ce ta ɗauko ta ɗan ɗiga akan abu, wallahi a ranar tashin alƙiyama sai kin gan shi. Za a baki littafin ki, ki zo ki karanta, ki ga ƙaramin abu ko babba, dole sai kin gan shi. Mutum ana bashi littafi har ya zo ya ce ma li hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne? Ko mun ƙanƙantar abu sai an gani a ciki, ko mun girman abu. To mu sani da abin da muka faɗa, wallahi tallahi za mu gan shi a cikin wannan littafin. Saboda haka mu kiyaye wannan bakin, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Mu'azu dan Jabal. Gaba ɗaya da mu ake, dukkan mu da mu ake wannan karatun, dukkan mu mu aka mawa. Saboda haka in zaki faɗa alkhairi, falyaqul khairan aw liyasmut. Ki faɗa alkhairi ko ki shiru. In kika san ba alkhairi ba ne, kawai ki shiru. Saboda haka ni ina ganin ƴan uwana mata a yi dai ƙoƙari a gyara mu'amala ta zamantakewa, mu'amala ta harshe. Malama Fatima, ko kina da abin cewa?
Abu na ƙarshe da zan ce shine mata da za su hankalta ko malama, kin san kaman gulman nan kaman wani abu ne, kaman yana yawo ne. A lokacin da ka ji urge ɗin, like kana son ka yi gulma, ka samu Qur'anin ka, ka zauna ka karanta.
Shikenan.
Allah kaɗai ya san ladan da zaka samu akan zunubin da zaka rubuta akan cin naman wani.
Sosai kam.
In kin ji ma kina jin yin gulma, ki riƙe tasbihin ki, ta addu'an ki.
Shikenan, magana ta ƙare.
Abin da zan ba da.
Wannan gaskiya ne.
Shawaran da zan baki kenan, yar uwata, ko ni ma ina ba ma kaina shawaran nan. Duk ranar da kika ji ko duk lokacin da kika ji kina so ki maganan wani, ki ɗauki Qur'anin ki.
Sosai.
Qur'ani ba ma sai ki riƙe ba, akwai a waya. In kin yi hadda yana kanki, ki ta karantawa ko kina lazimi ko kina tasbihi.
Shikenan.
Shikenan, an wuce Da ki samu zunubi a kuma kin samu lada, yar uwa.
Abu mai kyau. Wannan gaskiya ne.
To Allah ya sa dai abin da aka faɗi ya isa gare ku kuma a ɗauka a yi amfani da shi.
To alhamdulillah, masha Allah. A madadin Ibrahim Sani da ya riƙe mana kyamara, a madadin kuma shugaban shirin Salisu Umar Salinga, Malama Fatima Yusuf da muka yi tattauna tare da ita, ni da na shirya shirin na gabatar, Basira Shitu, nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shiri. Kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba kuma ma da ƙoƙarin tattaunawa tare da ku. Idan kina da wani abu wanda yake miki ƙaiƙayi a cikin zuciya, ko wani abu da aka yi miki wanda ba za ki taɓa mantawa da shi, ya zauna miki a rai ba, za ki iya zuwa ke ma ki kawo naki gudunmuwan. In kuma na shawara ne, mu baki shawara.
Muna fatan za ku ci gaba da bibiyar wannan shirin, mun gode.